Bisa halakar da kafiran al'ummun da suka shuɗe. Godiya ta tabbata ga Allah. Yanzu kai inda ba a halaka su, in aka ce za a bar su su zuba zuri'a, su yi ta yin abin da suka ga dama. A ce mutanen Annabi Lut sun kawo har yau, ya kake gani? Mutanen Adawa a ce sun kawo har yau, ya kake gani? A ce an bar Fir'auna yana ta iskancinsa har zuwa yau, kana zauna irin zuga zai ja.
Gaske.
To shi ya saka a nan sai Allah ke gaya wa annabin sai ya ce, kul, ka ce alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah.
Gaske.
Ala halaki kufarul umamil khaliya.
Gaske.
Bisa halaka kafiran mutane al'umma da suka shuɗe, tunda an yanke su, kai abu ya yi daɗi. Ka ce alhamdulillah.
Allah akbar.
Yanzu irin su Abu Jahal, a ce an bar su sun kawo irin suwar haka, suna abin da suka ga dama, kana ga wasu irin zuga za su ja.
Gaske.
To shi yasa a nan kawai sai Allah ya ce annabi sai ba shi umarni, ya ce ka ce alhamdulillah. Kaga a nan kenan shi ne yaban da ake cewa a hamdul abdi lirabbi. Kamar yadda masu karkasa a godiyar, kamar yadda Maulana Shekul Islam wa Sa'adatul Anam ya kawo a cikin tafsirin shi, tafsirin suratu Fatihatul Kitab, da ya kawo alhamdu sai yake cewa aqsamul hamdi arba'a. Yace rabe-raben godiya huɗu ne. Sai ya ce akwai hamdul rabbi lil rabbi, akwai hamdul rabbi lil abdi, li abdihi, akwai hamdul abdi lil rabbi, sannan kuma akwai hamdul abdi li abdin misli.
Gaske.
Haka ya kasa. Yace akwai hamdul rabbi lil rabbi, godiyar Ubangiji ga Ubangiji, godiyar Allah ga Allah, Allah da kansa ya gode wa kanshi.
Gaske.
Shine ya ce alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda. Kaga alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda, kaga nan kai tsaye hamdur rabbi ne lil rabbi, Ubangiji ne gode wa kansa da kanshi. Sannan sai hamdur rabbi li abdihi, shi Allah ya gode wa bawansa. Shi yasa an yi koro bayanin annabawa sai ka ji Allah ce ni'mal abdu.
Gaske.
Mun gode wa bawan, mun gode wa bawan wani, innahu awwab.
Gaske.
Shine zaka ce shine hamdul rabbi lil abdi. Sai hamdul abdi lil rabb, godiyar bawa ga ubangijinsa.
Na.
Godiyar bawa ga ubangijinsa shine kamar mu ce alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga mun gode wa ubangijin mu Allah.
Gaske.
Sannan sai ce sai hamdul abdi li abdil misli.
Na.
Sai kuma godiyar bawa ga dan uwansa bawa.
Na.
Wani ya maka wani abu ka ce wani na gode. Sai Shehu ya ce amma duk godiyar in ka haɗa ta kuma duka wajen Allah take koma.
Dole.
Misali in na gode maka akan wani abu da kamun na alheri, ko ka gode min akan wani abu na alheri, to zan ji daɗi, za ka ji daɗi ba? Amma ƙarshe godiyar duka za ta tattara ne ta koma gurin mai duka.
Gaske.
Shi yasa wanda an gode wa ma sai ce aka gode wa Allah, saboda ya san godiyar ba za ta tsaya a kan shi.
Gaske.
To wannan shine kashe-kashen hamdu. Sannan wani sa'i godiyar sai ga Allah ya bata zarfi, zarfin sai bata zarfin makan, ko ya bata zarfin zaman, ko ya haɗa gaba ɗaya zarfin makan da zaman. Shi ya saka wani gun sai ka ji ya ce walau hamdu, sai ce filule walakin.
Gaske.
Kaga walau hamdu filule walakin. Wani gun kuma sai ka ji kawai ya ce walau hamdu filakin. Godiyar da za a mara ce sai dai a lafiya.
Gaske.
Wani kuma sai ce godiyar da duniya da lahira duka tashi. Duka sai da an ce nashi. Wani kuma sai ya ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi kitab. Haka dai malamai suke ta kakkasa godiyar kamar yadda malamai suke karan mu ilimi a ciki. To shi ne a nan Allah ta'ala ya ce ka ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, wa salamun ala ibadihi allazina istafa.
Gaske.
Kuma ka ce aminci ya tabbata a bisa bayin shi allazina waɗanda istafa, Ubangiji Allah ya zaɓe su.
Allahu akbar.
Wato wannan gaba akwai wata falala da wata irin.
Ramziya da aka samu. Lura yanzu misali, sai aka ce an shugaban ƙasa ya naɗo mai girma gwamna na Yobe, a ce daga can Abuja a naɗo shi da takarda, a ce ya zo nan Bade Local Government, a gaya wa chairman local government ko mai girma Mai Bade, a ce ya nemo ka, a ajiye ka a fada ko a sakatariya, shugaban ƙasa ya aiko gwamna ya zo ya gaishe ka. Ban gane ko an fahimce ni. To yanzu a siyasance daraja ta kai daraja ko ta kai daraja ta kai yayi ƙololuwa daga Abuja aka ce za a tado, musamman aka kira mai girma gwamna ya je shugaban ƙasa na neman shi. Sannan ya ce kawai ga takarda, ina so ka je Gashuwa a nemi wani, duk inda Saraki yake a nemo shi, ni shugaban ƙasa ga gaisuwa ta, ka gaida mun Saraki, ina gaishe shi. Ai daraja ta kai ko? A cikin manyan ƙasar nan, wata hikaya da ake bamu, aka ce akwai wani mutum ko a Kano ne ko a ina ne, shugaban ƙasar wancan zamanin, sunan ne kawai ba zan iya kama, shugaban ƙasar wancan lokacin da ya sauka a Kano, in kanan ce ke, sai ya nemi alfarma, shi ma babba ne, sai ya zo aka gan shi. Da aka gan shi aka gama, shugaban ƙasa ya gama abin da ya kai shi na wannan zaman na Kano, zai koma, an zo iyakar rakiya. Sai yake gaya wa shugaban ƙasa, ya ce yana son alfarma guda ɗaya. Ya ce me kake so wani? Sai ce ina so lokacin da kai aka raka ka cikin jama'an nan ta iyakar, in ka taka ka hau jirgi, idan ka je ai ana jiwa a yi bayi bayi na mu shugaba ya tafi ba, ya ce to daidai wannan ƙofar da za ka shiga ka jiyo ka ɗaga hannu, da Allah a mun alfarma ranka dai, a daidai lokacin ka sa a kira ni, kawai ka kira ni, idan na zo na hau na je na same ka, zan ɗan kara maka kunne na a bakinka, da Allah ranka daɗe, ko zagi na ne kai a lokacin kawai a wannan alfarma. Ya masa murmushi ya ce wannan kake sai ce an gama. Ai ta gama iya hau an raka shugaban ƙasa har ya hau, yana ta addu'a ne, Allah sa kar ya manta, Allah sa kar ya manta. Yana hawa ku sai ju ya ce a kira min wani. Haba, wani, wani, ka san babban mutum yana neman mutum. Ina wani, ina wani, duk sunan ya hau. Shi kenan sai ka maza shugaban ƙasa yana neman. Ya taka ya hau ya je same shi ya kara masa kunne. Haka ɗan ta cika faɗarsa shi. Haba.
Ya sayar.
Ya san abin da ya shirya. Shugaban ƙasa na tafiya a daren sai gidansa.
Gaske.
Wani, wallahi takarduna sun daɗe lokaci. Shugaban ƙasa an ce an biyo ta hannunka za a samu ya samu. Wani kwangila ta maka yau na miliyan kaza, inda ta fito kana da kaza a ciki. Wani kaza kaza, Allah ba zai daraja ba.
Ya sayar.
To wannan duka ina kawo ne alal misali. To yanzu a tattara wannan gaba ɗaya a aji. Yanzu inda nake so in nuna mana, walillahi masalul a'la. Yanzu a misali ba irin na Allah. To yanzu Allah ne Rabbul alamin, Rabbul arshil azim, shi ne ya kira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ba irin shi a duniya, ba irin shi a lahira, ba a yi ba kuma ba za a yi ba. Shi ya kira, sai ya ce, ya Rasulullahi, ina so in baka aiki. Akwai wasu bayina zan tashe ka in aike ka gurinsu, da Allah ka je ka ce ni Allah ina gaishe su. Ya subhanallah. A ce yanzu Allah ya aiko annabi ya gaya maka Allah yana gaishe ka.
Da Allah, wani irin matsayi ne wannan? Ai matsayi ya kai. Annabi ya kira ne ce Allah ya ƙone in gaya maka Allah yana gaishe ka. Haba ma. Ai matsayi ya kai, makami ya kai. Duk wani koyin da ake nema, duk wani matsayi da kake nema, wallahi ka samu wani an gama. An gama kawai, kai harka gaban ka, an gama, a gida lahira kawai. To shine a nan da Allah ya ce qul alhamdulillah, ka ce ya Allah, ka ce godiya ta tabbata ga Allah. Sannan sai Allah ya ce masa wa salamun, kuma ka ce ga gaisuwa ta musamman ala ibadihi, a bisa bayi allazi nastafa, waɗanda ya zaɓa. Ashe kaji ba, a cikin bayin ma sai da aka zaɓa tukuna ka ce annabi ya zo ya gaishe su, sallama daga Allah. To sai malamai suka daɗi junan su sani, wai suwaye ne masu wannan matsayi, suwaye? Sai aka tattauna a kansu. Wasu malamai suka ce kai, ba wanda zai samu wannan daraja a ce Allah ya ba da gaisuwa kuma ba mala'ika ba, Jibrilu ba, ba Mika'ilu ba, ba Israfilu ba, Azra'ilu ba, a zaɓo khairul anbiya, a zaɓo imamul mursalina, a zaɓo khairul khalqi ajma'ina, a ce ya zo miƙa wannan gaisuwa. Ya suka ce ba mai samun wannan matsayin, sai suka ce kawai humul anbiya, annabawa. Sai wasu malamai suka ce kai, a annabawan ma sai ya zama ar-rusul, manzanni. Muna jin yadda suke kai abin ƙololuwa ko? Suka ce annabawa, ko kuma suka ce kai ya ma manzanni kawai. Sannan kashi na uku ya suka ce to in ko ba annabawa ba, in ba manzanni ba, ya suka ce sai dai ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai dai sahabbai. Wannan gaisuwar, wannan maqamin, suka ce sai irin su sai na Abubakar, irin su sai na Umar, irin su sai na Usman Zunnurayn, irin su sai na Ali da sauran manya-manyan sahabban nan, suka ce daidai irin su. Suka ce ko kuma gaba ɗaya sahabban nan. To da suka tafi, wasu malamai kuma suka ce a'a, wakilai suka ce mu'minu hadhihi umma, ana nufin kawai dukkan wanda ya zama mumini na wannan al'umma to ya hau wannan makami. To sai mu ce mai alhamdulillah. Ka ji ba wannan na ƙarshen cewa mu'minu hadhihi umma bayan gama. Sannan wasu kuma suka ce a'a, kullu mu'minin min mabda'id dunya ila muntahaha, dukkan wani mumini tun daga farkon duniya har karewar ƙarshen duniya, to wannan gaisuwar ta kai mara, ya samu wannan makami. Saboda alhamdulillah, ya mu gode wa Allah. Allah ya gama mana komai. Alhamdulillah, Allah ya gama mana komai. To shi ya saka ka zama zaɓaɓɓe a gurin Allah, ka zama Allah yana son ka. Ai aikin da za ka yi Allah ya so ka ba ƙaramin aiki ne. A yanzu shi ne ba aikin da za ka yi ka samu yardar Allah, ka samu soyayyar Allah, Allah ya zaɓe ka shiga cikin allazi nasdafa. Wallahi babu kamar bin Annabi Muhammad. Shi ne kadai. Shi yasa ya ce Annabi ya qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In kuna son Allah da gaske, to ku zo ku bi Annabi, ni kuma Allah sai in so. Kaji ba, in kana son san Allah to ka bi Annabi. Wata rana sai da Khadijatul Kubra, Nana Khadija, mahaifiyar Nana Fatima Zahra, Nana ce mahaifiyar Nana, Nana ce kuma ya a gurin Nana. Wanda sai a janabar Annabi. Ga ta Nana, ga ta kuma ‘yar gidan Nana, ga ta ita ma Nana, kuma ta zo ta haifi Nana. Ya subhanallah. Ga ta Sayyida kuma ‘yar gidan Sayyida, ga ta Sayyida kuma ta haifi Sayyida. To in ba a janabar Annabi ba a samun irin wannan. To Nana Khadija wata ran a Makka Akwai inda ta shirya wa Annabi kamar irin tebur ɗin nan haka, inda ake cin abinci. Annabi ya saba wani lokaci kan zo ya zauna. Nana Khadija takan yi hidima na abinci ta kawo su ta aji. Kyautata ma ita kadai ce lokaci. Dan bai mata kishiya ba har Allah ya karɓi. To nan ta shirya wani abu da ake ce, wasu malamai suka ce farfesu ne. Wasu suka ce a wani abu ne kawai mai daɗin gaske, domin duk binciken da malaman hadisi ma suka yi, suna uku suka ma. Suka ce imma idamu au sharabu au da'amu, ko dai abinci, ko dai abin sha, ko dai wani farfesu haka. Kaji ba, saboda sirrin sun kasa gano me a cikin wannan ƙwaryar da aka rufe za a kawo Annabi, an kasa gane ko me a ciki. Ka ji wani sirri a gidan Annabi. Nana Khadija kawai ta shirya wannan, ta zuba, ta rufe kirim, sai ta ɗauko daga kamar can za ta zo nan ta kawo Annabi. Daga can kafin ta baro can kicin ta zo inda Annabi yake, sai Allah ya ce Jibrilu, maza ta so ka buɗe saurinka gaba ɗaya, ga Khadija can ta ɗauko wani dina za ta kawo Annabi, ta shirya wani abu mai daɗin gaske za ta kawo Annabi, maza maza ka sauka ka je ka samu Nana Khadija, ka je ka samu Annabi. Da Khadija ta zo wurinsa, to ka gaya wa Annabi, Annabi isar da saƙo, ya gaya wa Khadija, ni Allahu Rabbul Alamin ina gaishe ta. Kaji ba? Ai makami ya kai. Allah ne ya aiko gaisuwar, ya turo Jibril, Jibril ya zo gurin Annabi, Annabi ya isar da gaisuwar Allah gurin Nana Khadija. Sai ga ta kwata. Yanzu mu bar gaishe mu suranta abin, gama a Makka, gama a gidan manzon Allah. Sai ga Jibril har zai taho, sai ya juya da wuri, sai ya ce, ya Allah, a mun alfarma mana, idan na isar da gaisuwar ka, ni ma Jibril zan raba tawa. Allah ya ce an maka, maza je ka. Nan da nan sai ga Jibril ya sauka a gidan, yi sallama, ya gaisuwa maza, sai yake cewa, ya Rasulullah, ya ce hazihi Khadija, yana nuna hazihi Khadija, ga ta can, yana nuna waccan, ga ta can Khadija tana zuwa bi ilahi, tana ɗauke da wani ƙwarya, ya Rasulullah, tana ɗauke da wani ƙwarya, wani koko na musamman, fihi sharabun, akwai wani abin sha a cikin Rasulullah, au da'amu, ko wani abinci, au idamu, ko kuma farfesu ne a ciki, za ta kawo maka saboda hidima. Jibril ya ce fa iza hiya atanka, idan ta zo maka, faqra alaiha salam min rabbiha, Ubangiji Allah ya ce ka gaishe ta, yana gaishe ta. Na da sai ga na Khadija ta durƙusa. Da Allah ka riƙa suranta abin, ga shi kana gani kawai. Ta kawo ta aji a gaba da cikin ladabi da biyayya. Ga Jibrilu a tsaye. Annabi sai ya ce wa Khadija, ya Khadija, ga Jibrilu yanzu nan daga sama ta bakwai. Allah ne ya ce a gaya miki Allah yana gaishe ki. Ikon makami ya kai. Allah ba mu albarkar Nana Khadija, albarkacin ta Allah sai ta mana da mura gaba ɗaya. Take sai ya ce, sai Jibril ya sunkuya, sai ya ce, ya Rasulullah, ni ma na roƙi alfarma gurin Allah, na ce zan miƙa tawa gaisuwar a gaishe ta. Sai Jibril ya ce, ya Rasulullah, isar mu. Take sai Annabi ya ce, yawa, Jibril ma ya ce a gaishe ta. Ka ji ko? Ga na Allah, ga na mala'ika Jibril. To ma mutanen gaishe a bar mu ne? Kuma sai muka ce, ya Rasulullah, ga mutanen Bada Local Government jami'an muna gaida sayyida na Khadija.
abu Allah ya tsaya maka ya bayyana a fili. Bayan haka, babban da gaisuwar ba, Allah ya ce Jibril ka gaya wa annabi ya gaya mata kuma na shirya mata katon bene a gidan aljanna wanda ba wahala a cikinsa, ba shan wahala, babu gajiya, yana nan an aje mata, nata ne ita kadai, tollin tol, ita kadai aka wannan gata. Allah ya ba mu albarka. To shi yasa ya uwa mu zama mutanen kirki, kuma mu mutanen kirki dan aikin mu ya zama na mutanen kirki. To shi ne a nan Allah ya ce wa qul alhamdulillahi, wa qul alhamdulillah, ka ce godiya tabbata ga Allah, wa salamun ala ibadihi allazina istafa, aminci ya tabbata a bisa bayansa waɗanda Allah ya zaɓa, ya zaɓe su. Sai ce Allahu khairun. To yanzu Allah da yake shirya wannan abubuwa masu daɗi, masu kyau ga bayansa muminai wanda suka bi shi, khairun, wai da Allah shine ya fi alheri, amma tushrikun, ko gumakan da kafirai suke bauta. Sai annabi ya amsa ce bal Allahu khairun wa abqa wa ajal wa akram. Haka annabi ya ce bal, ko ɗaya ba zai haɗa Allah da wani ba. Yace Allahu Allah khairun, shi fa alkhairi, wa abqa, shi fi wanzuwa, wa ajal, shi fi girma, wa akram, shi fi daraja. A abun bauta ba kamar Allah. Duk wani abun bauta shirme ne, Allah kaɗai shi ne ya cancanta da shi da abun bauta. Sai Allah ta'ala ya ce
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون.
Sannan sai Allah ta'ala ya ce, kaga nan Allah ya nuna mana cewa bautar Allah shi ne alheri akan duk wani bauta. Saboda haka mu musulmi masu bautar Allah mu gode wa Allah. Kuma har a kullum yan uwa mu yi ƙoƙari mu rinka gyara mu'amala. A kowane yanayi muke, mu kula da mu'amala, mu'amala ta zama mu'amala mai kyau. Ka san kyautata mu'amala tana sa wanda ba musulmi ba sai ya sha'awar musulunci zai shiga. Idan aka muna da mu'amala kuma, to yana sa wanda ba musulmi ba sai ya ɗauka duk musulman ma haka, sai ya kyamaci musuluncin da musulman gaba ɗaya. To saboda haka ta ɓangaren kasuwanci, ta ɓangaren siyasa, ta ɓangaren mulki, ta ɓangaren zamantakewa, duk wani abu da za a ce ka shiga wannan ɓangaren, to ka yi ƙoƙari ka gyara mu'amalar a wannan ɓangaren. Mu'amalar ka ta yi kyau da kowa. Yanzu ba ka ganin iya mu'amala irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa wanda ba musulmi kuma sai ya daina sha'awarsa. Kafiri ba sai ka daina sha'awar annabi. Bai musulunta ba, bai yi imani da annabi ba, amma sai ka daina sha'awar annabi har ya rubuta littafi na tarihin annabi. Mu'amala ce.
Ce.
Wanda annabi in ya zauna da sahabbai, sahabban kansu ne su kasa gane mu a cikin nan namu yanzu waye ne ya fi samun shiga a wurin annabi, ya su kasa ganewa, sai su kiɗime su kasa ganewa. Kowa gani yake shine high, yana high table. Kowa a cikin sahabbai gani yake kawai shine a high table a gaban annabi. Wata rana wani sahabinsa, ɗan sahabinsa, Abdullahi bin Amr, sai ya ce bari kawo annabi ziyara. Sai zo da annabi zo na ya gaishe da annabi. Suka gaisa annabi, suka ci gaba da hira. Annabi ya jawo shi, ya riƙe shi. Annabi yana hira da kai, sahabbai hankalin su duk yana gudu saboda hadisi ne ayo ma yi wa anil hawa. Suna tattaunawa har aka gama, sai ya tashi ya ce zan tafi. Sai annabi ya ce bari raka ka ji mu'amala. Ya ce bari raka. Annabi sai ya tashi, Sai ya taka, sai wannan sahabin Annabi zai ɗauko, sai ya riƙe hannun shi. In Annabi ya tashi kuma ai zuga duk ta tashi, dole kuma za a samu wanda za su ba Annabi, domin akwai wanda hatta takun Annabi suna rubutawa, akwai magana a cikin takun nasa.
Gaske.
Motsin Annabi in yi suna rubutawa, waiwayen Annabi suna rubutawa, kallonsa suna rubutawa, akwai darasi a ciki.
Gaske. Gaske.
Ana cikin tafiya suke mamaki, kai, wannan bawan Allah ya ji daɗi. Annabi ya raka shi, Annabi ya riƙe hannunsa, suna tafiya, Annabi yana masa murmushi, maganganu masu daɗi. Har shi ma sahabin da ya ga ya hau wannan makamin sai ya ce, ya Rasulullah, ina da tambaya. Cak, sai tafiya ta tsaya. Annabi ya kalle shi masa murmushi, ya ce, me tambaya? Sai sun fiye da kai shi wannan sahaba. Sai ya ɗaga, sai ya ce, ya Rasulullah, tambaya ta, ana khairun am Abubakar? A yau a wannan makamin, a wannan matsayin nake so fayyace, in tantance, a mun bayani na ƙwaƙwab, ya Rasu, dan makamin na yau ya kai.
Gaske.
Ana khairun am Abubakar? Ni da Abubakar waye ko wani abu ne?
Gaske.
Kaji ba sahabi yake tambayar Annabi, ya ce, ni da Abubakar a yau waye ko wani? Babbar tambaya. Sani yasnaini iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. As-sidqu fil ghari was-siddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma fil ghari min alimi. A kansa ba ake tambaya yanzu, ya ce ana khairun am Abubakar? Ni da Abubakar waye ko wani a gurinka? Asara. Sai Annabi ya kalle shi masa murmushi, ya ce, ka ɗebo da yawa. Sai ya ce, Abubakar ya fi ka.
Wane shi?
Sai mai da wukar abin ta sa ta Hausawa da suka ce sai mai da wukar misali. Shi kenan, ana tafiya, ana tafiya, sai ce, to ga tambaya ta biyu. Ana khairun am Umar? To na ji ban kai Abubakar ba, to ni da Umar ba, ni da sai da Umar waye ko abu? Sai ce, kai haƙuri, Umar ya fi. Sai aka yi taku ɗaya, biyu, sai ce, ana khairun am Usman? To ni da sai na Usman Zunnuraini waye a wurin? Sai ce, Usman ya fi ka. Kaga Usman da ya auri mata ɗaya Annabi guda biyu, Annabi ba shi ɗaya, tana rasuwa sai ce a ƙara mata ɗaya. Ita ma ta rasu, ya ce ka yi haƙuri, da akwai wata da na ƙara maka. Shi kaɗai ne yake da maƙamin Zunnuraini. Annur guda biyu na gidan Annabi ya ɗauka, Zunnurai. Sai na Usman bai je Badar ba saboda hidimar rasuwar matarsa ƴar Annabi, amma Annabi ya ce a sa mun sunan shi, a kaɗa mun sunan shi cikin ahalu Badr. Sai na Usman sunansa ya haɗe cikin mayaƙan Badar. Daga nan sai ya tsaya, bai tsallaka kan ai ta Bahaushe ce ana dara ya riƙe uwa Daga nan sai ya tsaya, bai tsallaka kan mutum sai na Annabi, saboda irin wannan binciken.
Wane shi? Wane shi?
Duk hawa makaminka, duk jazbarka da waye ɗinka, aka zo wannan gabar, tsayawa ake, wannan wutar daga nesa ake jin ɗuminta. Nesa nesa ne kallon kura. Aliyu Abi Sultaini, ai shi daban ne. Shi da ka ƙwanƙwashe shi, ka san inda ka ƙwanƙwasa.
Gaske.
Da ka taɓa shi, ka san wa ka taɓa. Da ka sallama wa, ka san wa ka sallama wa. Da ya riƙe hannunka, ka san waye ya riƙe hannunka.
Gaske.
Da ya ce shigo, ka san waye da yake shigo. Kar ka sake ce maka fita, ka san waye ya ce fita. Shi kadai ne sai na Ali. Shi yasa ko shi wani yana magana a kansu, ko da shi yake gefe. Ya ce arani uhibbul qurba wa sahabu jumlatan wa ala wa ansara bi hubbil muzammili wala sai mashaykhaini summa khalifatan yukanna aba amrin Abubakar Umar Usman Ali, yukanna aba amrin. Sai ce wasinwal mubajjal sai Ali. Wata ran Annabi ya shirya, an yanka masa wani tsuntsu, an kawo, an gasa shi ya gasu, an buɗe yana ta ƙanshi a gaban Annabi.
Sai Annabi ya ce, Allah ka kawo mun bawan wanda ka fi so mu ci wannan abincin tare. Can sai ga Aliyu ya ce, assalamu alaikum ya Rasulullah. Ya ce, shigo, da mun na san kai ne. An ɗaga tutar Tabuka, ya ce, la'aqiyanna rayata gadan li rajulin yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Ya ce, kun ga tutar nan, gobe zan ba wani namiji a cikin ku, yana son Allah da manzansa, Allah da manzansa suna son shi. Sai na Umar ya ce, ban taɓa kwaɗayin shugabanci ba sai a ranar. Ya ce, kwana ne ina sallah domin gobe a ce min ina Umaru kai ne. Gari ya waye, sabai aka yi maza aka zo gaba gaba aka zauna. Kowa ɗagawa ya Annabi ya ce, ina wani? Can sai ya ce, aina Ali ibn Abi Talib? Ya ce, ina Ali ibn Abi Talib? Sai aka ce, ina gida, idansa ba lafiya. Ya ce, dan uwan nawa kuma yake ciwon ido? Hattara ciwon ido. Ya ce, a ji a zo mun da shi. Aka ja aka kamo hannun sai na ana zuwa da shi gaban manzon Allah. Sai ya kalle ya ce, ina idan da yake cuci ga su ya Rasulullah. Sai kawai Annabi ya tofa ma miyau ɗinsa mai albarka, kawai ya tofa, ya tofa, sai ya ce, buɗe. Yana buɗewa sai da ya ce bai taɓa jin lafiyayyen ido tun da ya zo duniya kamar wannan. Aka ɗau tuta aka danƙa masa. Da shi aka fita, bai ƙara yin ciwon ido ba har ya koma wa Allah. Ka san da aka je gurin yaƙi jarumtar da ya nuna? Suna da ganuwa, suna da ƙofa, wanda ƙofar kafin ka buɗe ka shiga ƙasar tasu, wannan ƙyauren sai mutum 40 sun taru, wannan ma sai mutum 40 sun taru za su jawo, sai a buɗe, sai a shiga.
Na'am.
Da aka je, sai na Ali da ya wawuri ƙofar.
Gaske.
Gaba ɗaya biyun ya haɗa. Da ya durƙusa, sai ya ɗaura ƙyauren a gadon bayansa. Sai ya ce wa sahabbai, kowa ya hau dokinsa ya sukuwa ta kan ƙyauren, ku yi ta hawa. Ali ɗan Abi Talib. Saifullahi Masalul. Ko kafirai sun san waye Ali. Ba sa taɓa shi. Ba a mubaraza da shi ai. To shi ne wannan sahabin da ya zo wannan gabar, sai Fatiha ya shafa. Ya ce, Abubakar ya fi ka, Umaru ya fi ka, Usman ya fi ka. Sai ce, to ni ma na haƙura. Sai ya tsaya. To kaga wannan ai mu'amala ce ko? To shi yasa nake so mu gyara mu'amalar mu. Mu'amalolin mu su yi kyau. In mu'amala ta yi kyau, sai ƙasa ta zauna lafiya, jiha ta zauna lafiya, garurukan ta zauna lafiya, sai ga al'umma ko ina an zauna lafiya. In dai aka ɗauki karantarwa ta Annabi, wallahi sai ko ina ma an zauna lafiya. Allah ya taimake mu. Za mu ajiye a nan, sai da kuma insha Allah sai mu ɗaura daga inda muka ajiye. Abin da muka fassara daidai, Allah ya ba mu ladan mu duka. Abin da muka fassara da kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana ya rabbal alamin.
Yawwa. To. To. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
A tambayar mu ta farko a yau, mai tambaya yana tambaya ne dangane da abin da ya shafi gado.